أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin Musulunci. Alhamdulillah, yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarkin Suratul Hajji cikin jerin surorin da muke fassarawa na Alƙur'ani. Wato idan mutum ya yi mafarkin Suratul Hajji yana karanta ta ko ana karanta masa ko ya buɗo ta a cikin Alƙur'ani, me hakan yake nufi? Alhamdulillahi, malamai masana mafarki suka ce a mafarkin Suratul Hajji, idan mutum har ya ga a mafarki yana karantawa, malamai suka ce yana daga cikin mafarkan da malamai ke danganta shi da alheri da kuma ƙaruwar ibada da kuma kira zuwa ga mutum ya gyara rayuwarsa a cikin al'amuransa, saboda koyaushe idan har mutum ya ga yana karanta Suratul Hajji, to tana nuni ne da mutum ya yi ƙoƙari ya gyara al'amuransa. Don haka malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Hajji, karanta Suratul Hajji mafarki ne da yake ba da bayanin samun kusanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma ƙaruwar ibada. Don haka idan har misali a ce mutum malami ne, sai mafarkin yana karanta Suratul Hajji, to mafarkin yana ba da bayanin ibadarsa tana ƙaruwa, kusancinsa da Allah yana ƙaruwa. In har mutum kuma mutum ne wanda ya zama yana kamar mai yawan ibada ko mai yawan tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, yana ba da bayanin karɓan tubansa ne. In kuma mutum ne da ya san ya aikata wasu laifuka, sai mafarkin yana karanta Suratul Hajji, to karɓan tubansa ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yi. In ma bai tuba ba, Allah zai nufe shi da ya zo ya tuba. Don haka malamai suka ci mafarki ne da yake nuna ibadar mutum za ta ƙaru a cikin rayuwarsa. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Hajji, gaba ta biyu, a samun damar ziyartar harami a koyin hajji, umara idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aikin hajji ko umara idan Allah ya so. Don haka mutumin da ya mafarkin yana karanta Suratul Hajji, mafarkin yana ba shi bayanin Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi ikon zuwa ya yi ibada a harami na Makka, ko kuma Allah zai ba shi ikon ya je ya aikin hajji, ko kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi dama ya je ya aikin umara idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya so. Don haka kenan karanta Suratul Hajji yana iya zama albishir ga wanda yake da hanyoyin da zai je aikin hajji, ko wanda ma bai da hanyoyi dai Allah zai iya masa hanya. Don haka mafarkin Suratul Hajji yana ba da bayanin albishir ne da samun damar ziyartar ɗakin Allah da zuwa a yi ibada. Don haka wanda ya ga ya yi mafarkin Suratul Hajji, Allah zai marfalala da samun zuwa ya aikin hajji, ko kuma Allah zai ba shi dama ya samu ya je ya umara a cikin rayuwarsa. Wannan mafarki ya zama kenan albishir ne na alkhairi. Sannan gaba ta uku, malamai suka ce gargaɗi ga mutum da ya gyara halayensa da nisantar zunubi. Don haka idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Hajji ko ana karanta masa, ko kuma dai ya ji wani yana karantawa yana saurara, to malamai suka ce yana zama gargaɗi ne ga mutum cewa akwai abubuwan da yake yi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so. Ana so ya yi ta ƙoƙari wajen gyara aikinsa, ya yi ta ƙoƙari wajen gyara mu'amalarsa da Allah, domin al'amuransa su zama suna tafiya yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so. Malamai suka ce a gaba ta biyar, a gaba ta huɗu shine a samun sauƙi bayan wahala. In mutum yana cikin ƙuncin rayuwa ko yana cikin wahala ko yana cikin damuwa, sai mafarkin gashi yana karanta Suratul Hajji, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kawo masa sauƙi bayan wahalar da yake ciki. Malamai suka ce domin sura tana ɗauke da batutuwan jarrabawa da lada da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba wa bawa. Don haka idan mutum yana cikin jarrabawar rayuwa, ya mafarkin yana karanta Suratul Hajji, to wannan alheri ne gare shi, albishir ne da cewa Allah zai fidda shi Daga cikin wannan kunci, zai zo ya samu jin daɗi da walwala in Allah ya yarda. Na biyar shine ƙarfafa imani da tawakkali. Duk mutumin da yake cikin barazanar rayuwa ko barazana ta makiya ko barazana ta wata matsalar abubuwan rayuwa, to idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Hajji, mafarkin yana nufi da ya ƙarfafa imanin sa, ya yi tawakkali ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala zai tsere da shi daga kuncin rayuwa da dukkan sharrin makiya da yake fama da shi. Malamai suka ce idan mutum kuma ya ga yana karanta Suratul Hajji cikin nutsuwa, malamai suka ce yana iya nuni da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'amuransa. Don haka wannan shine idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa mutum irin wannan mafarki, wannan shine ma'anar wannan mafarki insha Allah. Idan har kana karanta Suratul Hajji cikin nutsuwa, to in Allah ya yarda wannan mafarki yana zama alkhairi gare ka, yana zama kwanciyar hankali ne da nutsuwar rayuwa insha Allah. Malamai suka ce a mutumin da ya mafarkin yana karanta Suratul Hajji amma yana kuka yayin da yake karantawa, don haka malamai suka ce wannan mafarki nasa yana nuna tuba ne da zai yi daga laifukan da yake aikatawa ko kuma neman rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma mun sani duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon roƙon rahama, ya ba shi ikon roƙon damar tuba, to Allah ba zai ki amsa masa ba, Allah zai karɓi tubansa kuma Allah zai ba shi wannan rahama da yake roƙo ɗin. Malamai suka ce a wanda ya mafarkin yana karanta Suratul Hajji, a wani yana karanta masa, misali ya yi mafarkin gashi nan shi yana saurara Suratul Hajji amma wani ne ke karanta masa, malamai suka ce yana iya zama nasiha ko tunatarwa daga Allah ga wannan bawa cewa akwai abubuwa da yake yi wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so, ana buƙatar sa da yayi ƙoƙari ya daina domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi daga wannan hali da yake ciki. Don haka mafarkin Suratul Hajji idan ana karantawa ko ana saurara, mafarki ne da yake kunshe da alkhairi mai girman gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da wannan alkhairi. A yan uwa musulmi, iya a nan haka za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Sai kuma mukan ba da sanarwa cewa duk wanda yake da wata damuwa, imma tsakaninsa da iyalinsa ne da matsala ta kamar neman zaman lafiya, ko kuma kasuwancinsa, ko kuma mutane sun takura masa, ko sun an masa wani jifa, ko sammu ya karya kasuwarsa, ko wasu harkokinsa na rayuwa, ko an raba shi da jama'a, duk dai wannan in Allah ya yarda idan mutum yana da buƙata zai iya tuntuɓar mu a wayannan lambobin waya da muke sawa. In Allah ya yarda idan muna da hali za mu iya taimakawa a cikin al'amuran nasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kada a manta mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Rabbana amanna bima anzalta wa taba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.